Riba na tafi insha Allah. Ko mutanen Potiskum, ba san me zan gaya muku ba. Domin alhamdulillah kun samu kyakkyawar reno na tsawon sama da shekara 35 ko fiye da haka. Sani na da garin nan, su malamai na su Shahid, Allah ya ɗauka matsayinsa, ya fice shekara 35, kuma tun lokacin nan ne muke zumunci na kurda kurda. Na san kamar an tashi ijtima haka, duk suka ranka ya ne su nufi Katsina, har sai sun kusan sati guda muna karatu tare da su. Har ma akwai lokacin da shi Shahid ya halarci ijtima, abin nan ijtima wanda muke tare da shi, muka ijtima a nan Katsina. Sannan da bayan an gama ijtima ko Kano ko Zaria, sai mu shiga mota, sai mu ranka ya sai Katsina, yi wajen sati guda biyan an karance karance, sannan sai su dawo. To dama dai haka hanya take. Ita wannan hanya dama haka ta gada, kuma haka take, kuma haka za ta ci gaba. Ba kuma yadda muka iya, saboda hanyar kenan. Hanyar tabbatar da addini hanya ce sananna, bayyananna, ba a ɓoye take ba. To shi addini yana da matakai daban-daban na hanyar tabbatar da shi, amma babban muhimmi daga ciki shine tsiran mutum shi ƙashin kansa. Yanzu wayannan da mu suka yi shahada suka rigaye mu, sun riga sun ci riban rayuwarsu kuma sun samu abin da suke so a wurin Allah. Muna da shaida Allah ta'ala ya karɓe su kuma ya kyautata al'amarinsu. Fatanmu kuma Allah ya kyautata bayansu, kuma labari ya kai musu cewa ga abin da suka shuka ya tsiro, kuma gashi nan yana ta yaɗuwa, yana yalwa. Bilhassil ma a itikadin mu suna halarta abubuwan da muke, illa dai ba ma ganin su da idanun kai, amma da ruhi suna tare da mu kuma suna halartar abin da muke. Amma shayin tarurruka a Katsina, a ga wasu yan uwa wanda sun riga sun shahada, wasu sun rasu a gidajensu, amma a gansu a goyi magana sai a ga cewa ba su ba ne kuma sai zama ba a gansu ba. Ya sha faruwa, ya sha faruwa, ba so ɗaya ba so biyu ba. Saboda haka muna ƙara wannan kuma kare sa mana rauni, a ya sa mana kumaji ne, ya sa mana ƙarfin gwiwa akan abin da muke tafiya a kai. Minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi. Cikin mazaje akwai wanda suka gaskata ma Allah alƙawarin da suka yi masa, sannan kuma da wanda suke jira, su kuma ba su canza ba, ba su canza da yadda aka san su ba. Alhamdulillah, nan na ga cewa waɗansu ba'alin iyaye ne da dama tuntun mun saba, wasu kuma ƴaƴaye ne wanda su kusan malam ɗin ma wanda Allah sai ko a hoto ko a bidiyo ko kuma a hoto sai a ce masa wannan shine malam. To dama dai haka tafiya take, haka kuma ta gada. Wannan matakai na tabbatar da addini dole sai an bi su. Na farko sai an shelanta da'awa, kuma alhamdulillah an shelanta da'awa, an shelanta da'awa. Sannan sai an fuskanci takurawa da kuntatawa, wanda kuma za a ga cewa kamar ma ba zai ƙare ba. To kuma gashi ana cikinsa. Nan ku kuna cikin muƙaddima wanda aka fara na farko farko. Su malamai da sun riga mu shiga gidan yari ma a wannan lokacin, da suna ba mu labarin inda zaman da suka yi a Maiduguri a gidan yari. Tashin farko su suka aka fara kwashe su zuwa gidan yari. Saka hanyar kenan, ba wata sabo, ba wata hanya ta daban. Mutumin da yake ƙoƙarin ya kauce ma wa'annan wahalhalun da irin wa'annan waƙi'o'in, to abin da yake cewa shine ya yafe aljanna ba sai ya shiga ba. Shi ba ya da buƙata saboda bai so sha wahala. Domin annabawa da manzanni da mujaddadai da bayan Allah salihai wanda suka yi ma addinin hidima sun fuskanci wannan al'amari din. Imam kuma rahmatullahi ta'ala alaihi, wanda 'yan shekarun baya aka yi, ya sha gwagwarmaya. Sai da ta kai kamun Imamu ya koma ga Allah ta'ala, sai da ya zama kashi 75 cikin 100 na almajiransu duk an share su, duk sun gabace shi sun tafi. Amma bai raunana gwiwansa ba, bai hana shi ci gaba da abin da yake yi ba, bai kuma sanya ya samu rauni ba. Na wani lokaci ma da aka kawo hari a abin nan ɗin ofishin jam'iyya Al-Hizbul Islami, aka rusa ginin, aka yi shahada mai yawa, su Bahishti, su Bahonar, su Raja'i, su waye da sauransu, duk suka zama sun yi shahada.